Wannan yaro wanda ake kiransa Nafi'u da kuma ita wannan yarinya wanda ake kiranta Hafsa. Ɗazu nake jin rahoton Nasir Salisu Zango daga gidan Freedom na abin nan Freedom Radio na Kano. Yace a binciken su na 'yan jarida sun gano cewa wannan yaro kwata-kwata tsohon saurayi ne na wannan yarinya. Kuma ya dawo nan Kano ya zo ya zauna a gidanta, aka ware masa ɗaki yake zauna a gidan. Sannan sun gano cewa mijin wannan yarinyar aikin da yake kwata-kwata bai wuce naira 40,000 ake bashi a ainihin wato wata ba, amma ita yarinyar tana hawa motar sama da miliyan 30. Sannan gidan da suke zaune gida ne wanda ya haura naira miliyan 300 suke zaune a gidan. Kai ka san ko giyar wake ka sha, ka san akwai abin bincike da tambaya a cikin wannan al'amarin. Haka ne ko ba haka ba? Kai ka san akwai abin bincike a ciki. Me ya haɗa ta da wannan yaro? Tana da miji. Me ya haɗa ta da wannan yaro har ana ganin hotunansa sun je umara? Me ya haɗa ta da wannan yaro har ta kai ga matakin ta caccaka mar wuƙa ta kashe shi? Ina iyayen Nafi'u suke? Ko kuma Yayu kamar yadda ake kiransa? Ina iyayen Hafsa ko kuma Cucu kamar yadda ake kiranta? Ina mijinta wanda aka ɗaura musu aure a masallaci, aka ja aya, aka ja hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka yi nasiha? Ina mijinta? Ina ƴan anguwa wanda suna ganin kaiwa da komowa da zirga-zirga na waɗanda suke marasa kirki da marasa mutunci, ba sa iya ɗaukar mataki a karan kansu na daƙile abin, kuma ba sa iya kwaman su kai wa jami'an tsaro rahoton cewa fa akwai abin da ke faruwa a kewayenmu wanda ba mu gamsu da shi ba? Wanda duk waɗannan wallahi mas'uluna amama Allah yawmal qiyama. Duk abin da kake gani yana faruwa wanda ana cin mutuncin wani, ko ana tozarta wani, ko ana ɗiban karan mahaukaciya da iyalansa, kana da hanyar da zaka ankarar da shi, ko da daga ƙarshe zai muna nama zato ba kai wani abu ba, ko ba kai rufocin wa jami'an tsaro ba, ko kana gani ana tagin ɗin wani, ana ƙoƙarin kawo hari kansa, ko kana ganin wasu matasa suna wasu abubuwa a layinku ko a unguwarku, ba irin matakin da ka ɗauka ko da na kira a ba da shawara, wallahi kai ma sai Allah ya kama ka. Ina waɗanda suka bayar da aka kashe yaron nan fa, wai har kiran wani aka yi zo yi wa yaron wankan gawa shi kaɗai, ya ci kwikwiye shi a cikin bargo. Na ga hirar da aka yi da uban yaron nan cewa da aka kira su kusan ƙarfe 10 na wani abu na dare suna Bauchi cewa an kashe yaron, sai suka taso a wannan daren kusan 12 suka kamo hanyar Kano. Kuma wani abin da zai baka mamaki, yaron an kashe shi kusan ƙarfe 3 da wani abu na yamma, amma ba a sanar da iyayensa ba sai ƙarfe 10 na dare. Masana sanin halin ɗan adam suka ce hikimar yin haka shine wala Allah su jinkirta zuwan sai gobe da safe, kafin su zo an yi wa yaron jana'iza, an je an binne shi, kenan magana ta wuce. Da Allah ya tahi tona asirin abin sai suka ji ba za su iya haƙuri ba, sai sun taho a daren. Uban yaron nan ana hira da shi ya ce ya zo ya samu wannan mijin da ita matar suna ɗakin su suna kwance, ita kuma gawar yaron an bar mai gadi yana gadinta a cikin falo. Su sun shiga ɗaki suna kwance, an bar gawar ana gadin shi. To daga nan ne fa magana ta canja, aka ce ba su yadda ba sai an buɗe gawar yaron nan, me ya faru? Wanda da an ce an yi ƙaryar an kai shi asibiti ne ba shi da lafiya, a can Allah ya abin nan rai ya halinsa, amma ana buɗe gawa sai aka ga wuƙaƙe a ƙirjinsa da wuyansa, an faffarka shi baki ɗaya. Shin likitoci ne suka faffarka shi suka kashe shi? Daga ƙarshe dai Tutu wanda aka abin nan Hafsa wanda aka fi sani da Tutu ta bayyana duniya wa cewa ita ne ta kashe wannan yaro. Wani abin da zai baka takaici, a rahoton Salisu Zango ya ce yanzu an samu mabambantan bayanai daga bakin Hafsa. Shine da da farko ta yi ikirarin lalle ita ta kashe shi, amma yanzu ta zo ta Musa ta ce ita ba ita ta kashe shi ba. Kuma abin da ake zargi shine Allah ya saka wa lauyoyinmu wanda suke ƙoƙarin kwato haƙƙin ɗan adam da kwato haƙƙin wanda aka zalunta. Amma muna nasiha wa waɗanda suke lankayawa masu laifi magana a bakinsu su je gaban kotu su faɗa cewa ai ba su suka yi kaza ba, kaza aka yi yasa kaza, saboda su kuɓutar da su a duniya. To ina gaya muku da ku lauyoyin da ke wannan aikin, kuke lankayawa masu laifi magana a bakinsu su zo su kare kansu, to sun kare kansu a nan duniya, haka kuma kun kare su a nan duniya.
Ha antum ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. Allah ya ce ku ɗin nan ga kunan kuna tsaya musu a nan rayuwar duniya, kuna kare su. Ina tambayar ku, inji Allah, wane ne zai tsaya musu a gabana a ranar tashin alkiyama? Wallahi kai lauyan banza da ake ɗaukar hayarka, ka san wannan abun wane ne ya laifi, maimakon ka fito ka gaya masa gaskiya cewa ya amsa laifinsa ya samu sassaucin kotu, ya amsa laifinsa ko Allah zai yafe masa, ya amsa laifinsa ya nemi yafiyar wanda ya zalunta, ba za ka bashi wannan shawarar ba, sai dai ka lanka mar magana a baki, ya zo gaban alƙali yana maganganu na ƙarya, kuma kana tashi kana gyara necktie, kana ƙara gyara turanci, kana ƙoƙarin kare shi cewa abin da ya faɗa haka yake, ba shi da laifi. To Allah ya ce ina tambayar ka, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim shahida. Waye zai tsaya musu a gobe kiyama a gabana lokacin da na tsiye su akan abin da suka yi, ko kuma wa zai tsaya musu a matsayin shaida a gabana? Allah yana tambayar duk wani azzalimi da yake irin wannan ta'addancin, kuma wallahi sai ka bawa Allah amsa ko a nan ko a can ko a duka gabaki ɗaya. Masana sun ce yanzu wannan kisan da aka yi da uban yaron da uwar shi da hi kansa yaron da Tutu Hafsa da mijinta da waye da waye, dukkansu kowa akwai wani interest ne da yake karewa har wannan abin ya zo yana faruwa. Ɗanku yana Kano, ko kuna Bauchi, ba aikin fari ba balle na baki. Yana muku return na wasu kuɗaɗe, yana tare da wata budurwarsa wanda matar aure ce, suna fita ko'ina, suna shiga ko'ina. Ba ku san me yake ciki ba? Me yasa ba ku tambaye shi aikin me kake a Kano ba? Kai mijin Hafsa, ya aka yi ka san wannan yaro sun taɓa nema da Hafsa? Muƙaddara baka sani ba. Shin ko baka sani ba, in ba kanin ubanta ba ne, me yasa ka yarje a bahi gida a cikin gidanka, a bahi daki a cikin gidanka? Ko kanin babanta ne, bai halatta ya zo ya zauna a cikin gidan, dan ba hurumin sa ba ne, ya je ya nemi inda zai zauna. So duk idan ka bi abin zaka ga akwai wani wato local arrangement na iskanci da samun abun duniya. Amma in ba haka ba, kana mijinta tana harawa mota miliyan 30, kai me yasa bata saya maka ba inda gaske ne? Ba wata mata ta zo da zakka gurin Annabi Muhammadu ba? Ta ce, ya Rasulullahi, ni mai kuɗi ce, mijina talaka ne, shin menene kake gani idan ɗauki zakkar nan na bashi? Manzo Allah ya ce idan kin bashi zakkar kina da lada guda biyu. Na farko kina da ladan sada zumunci, na biyu kuma kina da ladan zakkar da kika yi, kin ƙara danƙon soyayya tsakaninku, sannan kuma kin ainihin wato samu abin nan. Wannan shine abin da ya kamata idan dukiyar ta Allah ce, to ya kamata ta fara amfanar mijinki kafin kowa. Idan dukiyar ta Allah ce, ya kamata ta fara amfanar iyayenki. To amma me yake faruwa? Jami'an tsaro dai suna nan suna bincike. Shi dai wannan bawan Allah ya mutu, sai ranar kiyama Allah ne zai yi hukunci na ƙarshe akan hakikanin abin da ya faru. Domin duk abin da zaka ji daga gurin 'yan jarida da gurin jama'a, ya hatamilu an yakuna sidiqan aw kadiban, zai iya zama ƙarya, zai kuma iya zama gaskiya. Amma akwai yawma tubula sara'ir, yawma tatajalla al-haqa'iq, yawma tankashifu ad-dama'ir bayna yaday al-ha'ir wal mukabir. Ya ku ƴan uwana musulmi, ku sani wannan cin amanar yana nan yana faruwa a cikin al'ummar mu da yawa. Wallahi na waɗannan ne kaɗai ya bayyana. Mutum a gidansa wallahi bai sani ba, amma matansa suna cin amanar shi. Mutum a gidansa bai sani ba, ƴaƴan cikinsa suna cin amanar shi. Mutum a gidansa bai sani ba, matar da ya auro da sunna, ya biya sadaki ya komai, tana hulɗa da wasu ƙartin banza. ‘Yan mata yau sun wayi gari ba abin da suke aikatawa sai baɗala, sai iskanci. Iyaye suna kallo ba sa iya ɗaukar mataki. Yau an wayi gari ma idan ka zama ɗaya daga cikin mutane masu tsawatarwa da nuna abin da ake ba daidai ba ne a cikin gida, sai a koma ana zargin kai mai zafi ne, wani yana da tsatsauran ra'ayi, yana da zafi, ba ya ɗaga kafa. Gaskiya ne, wala Allah yana ƙoƙarin kar ya ɗaga muku kafa ne a nan duniya don gobe kiyama Allah ya ɗaga muku kafa. To idan kuka yarda a ɗaga muku kafa a duniya, wallahi tallahi gobe kiyama Allah ba zai ɗaga muku kafa ba. Saboda haka wallahi ni'ima ce, alheri ne mutum ya samu waɗanda suke jagorancinsa suna tsawatar mishi, suna nuna masa gaskiya, suna gaya masa abin da ya kamata. Sannan akwai iyayen da wallahi Yadda wannan miji ya bar wannan baɗa da ta faru a gidansa har ta kai ga kisan kai, to akwai waɗanda su ma ƴaƴansu na cikinsu suke musu return, suna kawo musu duk sati ko duk wata, suna ba su wasu kuɗaɗe, ko ba su da yaƙinin ina yaran nan suke samu kuɗaɗen nan. Ka ci ka sha, in an taɓa ka ka ce talauci. Ni dai na san wallahi da talaucin lahira gara na duniya wallahi. Ni dai na san wallahi da azabar lahira gara ta duniya. Ni dai na san wallahi da kuncin lahira da bala'in lahira gara duk wani bala'i da zai same ka a nan duniya ya same ka, idan ka je kiyama Allah madaukakin sarki ya saurara maka.